Ka to sai me? Tun ina primary school yan ajin mu suka rasu, amma ni har yanzu ina nan. Na zo secondary school, waɗansu suka mutu, ina nan. Muka yi diploma, yanzu sun mutu, ina nan. Aka yi degree, waɗansu suka mutu, ina nan. Muka je second degree, wasu suka mutu, ni har yanzu ina nan. Ashe na yi dogon kwana. Dan na mutu yau sai me? Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah ba zai taba jinkirta ba in lokacin mutuwa ka yayi. Wanda zai kashe ya daɗe bai kashe ba, kamata yayi a ce ana huɗu wannan ma ya kashe, daga nan shikenan a tafi lahira. Wai malamai ba su haddace kullu nafsin da'iqatul maut ba, ba su haddace kullu shay'in halikun illa wajha, ba su haddace kullu man alaiha fan ba, ba su kasance innaka mayyit, ba su haddace innaka mayyitun wa innahum mayyitun ba, ba su kasance wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Wannan duka ayoyi ne da suke tabbatar da cewa kowa sai ya mutu, hatta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda yake dan gatan Allah, tun yana duniya Allah ya ce sai ya rasu. Wa ga ma ba za ka mutu ba? Wallahi in yau za ka mutu, tsoronka ba zai hana ka mutu yau ba. In za ka kai shekara 50, faɗar gaskiyarka ba zai sa kuma ka mutu ba. Ya zama tilas, ya zama dole duk wani malami ya fito ya faɗi gaskiya akan abin da Najeriya take ciki na makirci da cutar da musulmi da ake da cutar da yankin arewa ake. In an kama ka sai me? Shi wanda ya kama kan Allah ba zai kama shi ba? In an kashe ka sai me? Shi wanda ya kashe kan Allah ba zai kashe shi ba? In ka je lahira sai me? Shi ba zai je lahira ba? Abin da zai ake fatan an je lahira shine a samu rabon da ya dace. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Dan ka mutu sai me? Amma ana kallon ana yin abubuwa kawai, malamai sun ja baki sun yi shiru. Da yawa daga cikin malamai sun koma gasar riga, sun koma gasar mota, sun koma gasar mata, sun koma gasar gidaje. Da haka ya kamata mu rayu? Wa ya gaya ma cewa mai kuɗi ya fi talaka? Wa ya gaya ma cewa da kuɗi ake gano wanda yake da alaka da Ubangiji? Ana gano wanda yake da alaka da Ubangiji ne da jin tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Kai, idan ka mutu ma Allah ta yi wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadli ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. قال الله والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم. Allah ya ce kada ma ku ce wanda ya mutu, wanda aka kashe a hanyar Allah, wannan matacce ne, a rayayye ne. Ku ne dai ku sani ba. Wani gurin ya ce kada ku yi tsammanin wanda aka kashe a hanyar Allah matacce ne, a'a, rayayye ne, yana gurin Ubangiji yana ciyar da shi. Kai, yana ma murna da halin da ya tsinci kansa, har yana bishara da na baya cewa ku dage ku shahada, dan mu ba mu tsoro, babu damuwa a tare da mu. Kai, wata ayar Allah ya ce wanda aka kashe a hanyar Allah, Allah ba zai taɓa lalata aikinsa ba. Allah zai shirye da shi, ya gyara masa al'amuransa, sannan kuma Allah zai shigar da shi aljanna. To me asara a ciki? Shikenan sai mu tsaya a cikin tsoro, yau a kashe wannan, gobe a kashe wannan, jibi a kama wannan, a kona wannan garin, ayi kaza, shikenan mun zama haka. Wani irin malalata ne mu? Wani irin matsorata ne mu? Hatta hanya mai sauƙi da za mu iya canja al'amarin mu mun kasa. Mu zo zaɓe, kowa ya haƙura da buƙatarsa. Wanda yake kai in ya cutar da mu, mu kayar da shi. Wanda ya taho zai hau, in ya cutar da mu, mu hana shi hawa. Wannan shine abin da ya kamata. Amma kowa sai a je wannan, kowa da farashinsa. Wani farashinsa biliyan 1 ne, wani kuma miliyan 100 ne, wani farashinsa miliyan 10 ne, wani kuma miliyan 1 ne, wani farashinsa 100,000 ne, wani 10,000 ne, wani farashinsa 500 ne, wani ma wata ma abin da za a bata a shana za a bata da taliya ƙwaya ɗaya sai da zai ta yi zaɓe. To ashe mu ne matsalar kanmu. Kai, ka kalli yadda ake magudin zaɓe kansa, duk talakawa ne suke yi. Security da za su tsare inda za a yi magudin a dandangwale ƙuri'un talakawa ne. Masu dandangwale ƙuri'un na boge talakawa ne. Wanda za su bi akwatin talakawa ne. Wanda za su je su tsare talakawa ne. Ka shi kansa mai faɗan zaɓen ma talaka ne. Amma su suna can sama suna jira ku gama musu aiki zuwa ci gaba da sace kuɗaɗen. In banda Najeriya, wace ƙasa ce ana cewa ana da problem amma shugabanninta ba su daina sata ba? Wace ƙasa ce duk wanda ya gama a ce ɓarawo ba ne, bari ya sauka maƙiyinsa su biyo baya, Za a ga an kama shi da case kuma na gaske, amma dalilin binciko wannan case ɗin shine dan baya tare da su, ba dan ana son ai gyara ba ne. Shi yasa waɗannan suna tafiya sai ga an kama wannan, an kai shi EFCC, an kai shi ICPC, saboda ya yi laifin ba bai yi ba. Amma me yasa aka yi masa? Bai da alaka da gwamnati, yana adawa da gwamnati. Amma da zai zama dan bin yarima a shakida, to duk abin da ya sata ya zama nasa. Dan Allah, ya za a yi wannan ƙasar ta gyaru a haka? Kuma in kai irin wannan maganganun, a nemi a razana ka. In ka razana sai ka daina, in baka razana ba kuma sai a canja abin da za a yi ma a gaba, sai a canja abin da za a yi ma a gaba. Amma ya uwa, wannan shine matsalar mu, wannan shine problem din mu. Mu sani cewa halin da muke ciki yana da alaka da mu kanmu, hatta talakawan. Dan Allah ya ce: "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir." Duk abin da ya same ku na musiba, wallahi abin da hannunku ne ya aikata muku, ya tsururuta muku. Dan ma Allah yana yafe da yawa. Da Allah bai yafe da yawa, da bala'in da zai biyo yafi wannan. Kuma ka'idar Allah ce, Al-Fudail ibn Iyad ya faɗa, yace Allah ba abin da ke tabbatar da ni'ima sai biyayyar Allah. Ba abin da ke sa Allah ya ɗauke ni'ima sai me? Sai saba ma Allah. Shi sa Allah ya ce: "Wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakaffarat bi an'amillah fa adaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un." Wani gari ne na cikin zaman lafiya, ga abinci, kamar Najeriya a 90s da irin 70s da 80s. Ga zaman lafiya, ga abinci ba wahala, arziki na zuwa, abinci na zuwa ta ko'ina. Amma sai suka kafirce wannan ni'imar ta Allah, suka je suka ringa saba ma Allah. Da haka sai Allah ya kawo musu insecurity, ya kawo musu yunwa. Kaga dai kamar Najeriya a yanzu. Najeriya yanzu ga insecurity, sannan ga yunwa, ga yunwa. Sai Allah ya mai da mu haka. To in muka yi wasa, yunwar gaba sai ta fita yanzu. Me dalili? Dalili shine yanzu ka samu talaka a bakin titi sai su ringa ci abinci ya sako. Gaskiya ne, abinci ya sako kuma abu ne mai kyau, amma abu ne mai kyau har nan gaba? In dai ka tafi a haka ba tare da ɗaukan mataki ba, to wannan abin zai cutar da mutanen arewa. Duk da na san da yawa daga cikin talakawa ba za su gane ba, amma bari ma misali, a cikin nan akwai mai noma. Duk wanda na faɗa zai yi abin da na faɗa. Abinci ya sako, amma taki da sauran kayan noma ba abin da ya sauko. Da haka idan mutum ya kashe 250 ya noma, yanzu zai zo ya sai da abincin 150, kaga ya asarar nawa? 100,000. To shekara mai zuwa ba zai noma ba, domin bayan da za a yi sa noman ya sa kuɗinsa, kuɗinsa kuma ya lalace. Ya je jira wani ya noma, shi ma ya siya ya ci. Idan aka samu adadi mai yawa suka daina nomawa, kaga babu abinci. Sannan kaga mutane za su shiga cikin harkar yunwa. Kaga idan gwamnati da gaske take, muna faɗa da babban murya, ba kuma a ɓoye ba, a fili, in dai da gaske ne so ake abincin nan yayi sauƙi, to Allah ya saka da alkhairi. Amma a sani dole duk wani abu da yake da alaka da noma sai an zabtare shi kamar yadda aka zabtare abinci. Wannan ne zai sa mutum zai kashe 200 ya noma ya samu 300. Shekara mai zuwa wannan 300 gaba ɗaya zai sa, sai ya samu 450. Shekara mai zuwa duka zai sa, sai ya samu miliyan 1. Sai ga noman yana tafiya, abincin yana wa yana sauƙi. Amma in dai gwamnati da gaske take, kamar yadda abinci ya sauko, to taki da sauran abubuwan noma su ma a zabtare su kamar yadda aka zabtare kayan abinci. A nan ne al'umma za ta samu sauƙi. Amma an baka ba, daga wannan sauƙin abin da zai biyo baya wahala ne. Ya zama dole mu faɗi gaskiya, ya zama dole mu yi bayani. Ya ƴan uwa, idan mun kalli wannan yanayin da muka shiga, kaga kenan talakawa kamata a koma ga Allah. Muna da laifuka irin namu da yake sa Allah ya kama mu da zunubanmu. To lallai kowa ya gyara. Mu kula da tarbiyyar ƴaƴanmu. Ƴaƴanmu su ne ƴan ƙwaya wanda yake nuna mustaqbal nan gaban mu ba ta da kyau. Yanzu ga dattijai ƴan shekara 50, 70 ga sunan a sahun gaba. Wannan ya nuna cewa a baya sun yi rayuwa mai kyau. Alfawatihu unwanul khawatim, haka suka ce. Abinda ka fara a yarinta da shi za ka kare. Shi sa sai ga dattijo a masallaci yana karatun Qur'ani, dan yana yaro haka yi. Amma ba yadda za a yi yaron da ya rayu akan ƙwaya, lokacin da ya kai shekara 50, 60, 70 ka same shi a masallaci, ba zai yi ba. Sannan ba zai iya yin tunani mai kyau ba. Sannan ƙwayan nan ƴan cikinmu ne suke sai da ita. Wasu ma mun san sa unguwanmu, Amma ba za mu iya haɗa kai ba, saboda duk wanda ya ji matsatsi zai je gurin su bashi 50,000, 100,000 ya warware matsalarsa. Su kuma su lalata muku yara, yaran ku ya zama mustaqbal ɗin su bai da kyau. Wajibi ne a daina sai da ƙwaya a unguwanni. Wajibi ne ku sanar da hukuma, ku ɗauki mataki, ku nuna ba ku yadda ba a daina sai muku da ƙwaya a unguwa. Wajibi ne mu gane ƴaƴanmu mata mu ringa aurar da su. Da yawa daga cikin ƴaƴan musulmi sun zama lesbian, da yawa daga cikin matasa samari sun zama homosexual. Kai, abin tashin hankali yanzu yana daga cikin abin da yaran musulmi suka shiga. Mace za ta je za a yi zina da ita, amma za a yi amfani da ita ne ta dubura. Ƴan uwa, duka wannan ana saba ma Allah da shi. Kuma ƴaƴanmu ne gidajenmu suke shiga su tafi. Ƴaƴanmu da yawa suna kan social media, ta fitar da tsiraici, ta yi duk abin da za ta yi, kai kuma kana zuwa masallaci kana zama. Kuna nufin Allah zai ƙyale wannan laifin? Mutane ne macuta a cikinmu wanda baka da amana da su, ka ɗauki kuɗinka ka ba su, zaka je kai wata ɗaya ka dawo sun lalata shi. Ƴan uwa, wallahi sai mun gyara, mun koma da Allah da gaske. Allah ya gan mu da gaske da gaske muke, sannan Allah zai warware mana matsalar. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canja wa mutane har sai sun canja da kansu. In dai da gaske halin da muke ciki ya dame mu, wajibi ne mu koma zuwa ga Allah. Yanzu abin da ake yadawa a cikin social media da gari shine cewa an kai hari zuwa Sokoto, wani ƙauye a Sokoto. Wasu na fitowa su ce ba a kashe kowa ba, wasu kuma suna cewa ba a san adadin da aka kashe ba, wallahu alam. Wa ake zargi? Aka ce ana zargin America. Da yadda gani, wannan shine zargin da yake yawo. To idan wannan gaskiya ne, to kaga wannan yana nuna cewa muna cikin hatsarin da za mu zo lokacin da cikin masallacin nan ana hudubar nan baka da aminci, dan bomb ko nukiliya zai iya sauka a nan, zai kashe wanda zai kashe, za a yi jimami. Ka gane, na ɗauko mana tun daga Boko Haram, tun daga Lakurawa, tun da banditry da kidnapping, kai har da irin su rikicin waya, kwacin waya, yara su su 400 su shiga unguwa. Duk wannan yana daga ciki dan a destroying mu, a wulaƙanta mu, a tozarta mu. Amma mu kuma mun zauna kawai, kowa ji yake matsalar ba tasa bace. To kaga wannan matsalar ta kawo harin nan, in gaskiya ne, to kaga ya fara daga propagandar da ake cewa wai akwai genocide, wai ana kisan kare dangi na Kristoci a cikin Najeriya, wanda wannan kuma ƙarya ne. In ana kashewa, mu ake kashewa. In ana cutarwa, mu musulmi ake cutarwa. Amma an fi mu media, an fi mu baki. Dama an ce munafiki in ya riga ka ɗakin mahaifiyarka sai ya haɗa ka da ita. Amma ina ƴan boko mu sun yi rubutu? Ina professors, na doctors sun yi rubutu? Ina lauyoyinmu da muke da su san san arewa sun yi rubutu? Ina shugabanninmu na mulki? Ina sarakunanmu na gargajiya? Sun yi maganar da ya kamata su yi magana? Sun yi maganar da ya kamata su yi magana? Ba wanda yi. Muna ganin wannan abun wasu wasa. In ba Allah ne ya tsare mana da shi ba, sai ya zo ya darkake mu baki da. To ya zama dole shugabanninmu, in har Amerika ce ta shigo, ba wani Kiristoci za su kare ko musulmi ba. Inda ko wanda za su kare Kiristoci ne, amma ba wannan ne manufarsu ba. Na farko dai, kasan dole za su ɗebi arzikin ƙasar ku. Na biyu, dole ne za su yi matan ku fyaɗe, za su kashe wanda bai ji ba bai gani ba, za su lalata ƙasa. Innal muluka idza dakalu alqaryata afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. Za su yi ɓarna a bayan ƙasa, za su cutar da mu gaba ɗaya. Da haka wannan ya zama dole mu ɗauki mataki kamar haka. Na farko, shugabanninmu daga cikin shugabannin mulki dole su zama su voicing out, su je inda gurin yake, su gabatar da bayanin da ya gabata, a rubuta, yan bokon su rubuta takardun da ya kamata. Kowa da yake da gudunmuwar da zai bayar, lalle ya kamata yi. Mu kuma ya kamata mu dawo cikin gida, mu san kanmu, mu gane matsalar mu, mu ringa ɗaukan matakin gyara ta. Barayin cikin mu su daina, wanda suke sace dukiyar gwamnati su daina, wanda suke lalata aiki da corruption su daina, duk wanda yake yin wani abu da zai ka lalacewa al'amari ya daina. Amma wannan al'amarin ba ƙarami ba ne. Wa qad makaru makrahum inda Allah makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. Wannan makirci ne mai girman gaske wanda ya kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Duk wani differences da ke tsakaninmu, Wannan differences ɗin na addini ne, wannan na kabila ne, wannan na yanki ne. Wallahi ya kamata mu ajiye shi a gefe, mu tunkari wannan matsalar. In mun gama da matsalar, in mun so za mu daina na cikin gidan, mu daina. In ba za mu daina ba, mu ci gaba. Amma dai muna cikin hatsarin da baka da tabbas a cikin rayuwarka, baka da tabbas. Me yasa za a yi magana Kiristoci? Dama an ce da Nigeria da su America sun yi signing memorandum of understanding na cewa za a taimaki harkar lafiyar Kiristoci da kuɗi dala miliyan kaza. Abin da aka faɗa kenan. Mu Musulmi ba mutane bane? Mu ba ma rashin lafiya? Mu ba 'yan Najeriya bane? Section 42 na 1999 Constitution bai hana discrimination ba? Me yasa? Why are you discriminating us? Why? Why all this discrimination? Me yasa kuke nuna mana discrimination? Why? Are we not Nigerians? We are Nigerians. 'Yan Najeriya ne mu, kamar yadda Kiristoci suke 'yan Najeriya. Me yasa za a yi musu wannan abun ba a yi mana ba? Me yasa ake wannan rikicin a yankin mu ba a yi a yankin su? Me yasa? Ya kamata a gaya mana. What offense did we commit? Wani laifi muka yi wanda su busi ba ake mana haka? A kula da lafiyar su, mu ba za a kula da lafiyar mu ba. A haifar da insecurity, a kawo hari yankin mu, su ba za a kai hari yankin su ba. Saboda me? Kawai shine kawai dan mun yi declaring cewa, dan kawai mun yi professing wato Musulunci, mun yadda cewa mu Musulmi ne. Is it our fault? Kawai dan mun ce mu Musulmi ne, wannan shine laifin mu? To ya zaka da section 38 da ya ba duk wani ɗan Najeriya freedom of religion? Duk ɗan Najeriya yana da ‘yancin addini. Yau in kace kyankyaso zaka bautawa, yayi ma. In kace sa zaka bauta, yayi. For that, Najeriya ta declaring kanta akan cewa ita secular state ne. Najeriya secular state ne, ba su da addini a section 10. Najeriya ba ruwanta da wani addini. Amma kuma section 38 ya ba kowa dama ya je addininsa. Me yasa dan mun zaɓi Musulunci, mun zaɓi Musulunci ake mana irin waɗannan abubuwa? Gwamnoninmu sun shiru, ba su magana ba. Sarakunanmu ba sa magana. Malamanmu ba sa magana. Reps ɗinmu ba sa magana. Senate ɗinmu ba sa magana. Duk wasu manya da ya kamata su yi magana ba sa magana. Me yasa za a yi shiru? Ko don talakawa ake kashewa? Ko don dukiyar talakawa ake kwacewa? Ko don jinin talakawa ake zubarwa? Shi sa kawai kowa sai ya zama yaƙi. Definitely kowa daga cikin mutane dole ne ya voicing out, a yi magana, magana ta hankali, ta tunani, ba magana ta zanga-zanga ko ta da hankali ba, magana ta cewa duk wanda ya cutar da mu ya san cewa 2027 na nan zuwa, za mu haɗa kai da gwamnoninmu da reps ɗinmu da senate ɗinmu da 'yan siyasanmu da sarakunanmu da malamanmu da talakawanmu da matanmu da mazanmu, za mu kayar da mutum idan ya mana ba daidai ba. Da haka mu, we are not violent, ba ma tada hankali, ba ma rigima. Mu abin da muka sani shine kawai a zo a yi mana adalci. Ba mu ce a fifita wani Kiristoci ko a fifita wani ba, ko a fifita mu akan wani. A'a, a yi mana adalci daidai da daidai, kamar yadda Constitution a section 42 ya hana discrimination. To wannan discrimination din has to be stopped. Dole a tsaye da shi, a zauna akan hanya ta gaskiya, kowa ya rayu a cikin aminci da karamci. Amma in ba haka ba, to fa mu talakawa ba za mu zauna kawai kullum sai dai a sace mu, sai dai a kashe mu, sai dai a kona mu, sai dai a kona mana dukiya ba. Definitely dole ne mu samu solution, dole ne mu samu solution. Amma yanzu abin da muke nema shine a samar da peaceful abin nan solution, solution na kwanciyar hankali da jin daɗi na adalci. Amma in ba ya adalci ba, to wanda bai yi wa adalci ba, in ya ɗauki matakin da yake ganin zai samu adalci, to kuma kar a zarge shi da cewa ya yi ba daidai ba. Domin kai me yasa ka karya doka? Domin hatta shugaban ƙasa yana ƙarƙashin constitution, dole ne sai ya yi aiki da constitution, dole ne malam. Amma kalli halin da muke ciki, mun zama mabarata, mun zama almajirai, mun zama 'yan gudun hijira, amma muna cikin birni duk ba mu damu ba. Ya kamata kowa ya je ya tunani, ya ji ga irin gudunmuwar da zai bayar ta ruwan sanyi da zai isar da saƙonmu zuwa ga gwamnati, don gwamnati ta shiga ta maganin wannan matsalar, sarakunan mu su shiga, malaman mu su shiga, duk wani stakeholder Lallai ya shiga dan ya zanto cewa wannan matsala aurare ta. In ba haka ba, wallahi yaƙi zai ci mu har cikin ɗakin mu, za a kashe mu, za a wulaƙanta mu, ƴaƴan mu za su zama marayu, matan mu za su zama zawarawa, za mu zama cikin ƴan gudun hijira da rashin kwanciyar hankali. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واهم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أحصهم عددا وقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.